Gwarzo daga ƙarfe 8 na dare zuwa 6 na safe, biyo bayan rikici da aka yi bayan kammala zaɓe, wanda ya sanadiyar mutuwar wani matashi mai shekara 21 mai suna Awal Ubale. Da yake zantawa da wakilin Kamaluddin Muhammad ta wayar tarho da yammacin yau, wani ganau ya shaida da buƙaci a sake sunansa ya ce kashe mamacin ne da ƙarfe 2 na rana bayan da aka aron gama tsakanin ƙungiyoyin 'yan banga biyu. A cewar sa, ƙungiyoyin 'yan daba guda biyu tun a baya suna rikici da juna a yankunan su, inda kuma suka dawo domin kai harin ɗaukar fansa a wannan rana, kamar yadda yawa wakilin namu ƙarin haske.
'Yan daba tsakanin ɓangarorin daba guda biyu har aka zo aka tsari wani yaro wanda kuma ma zai yayi halin a wani wuri tushen rigimar ta faru, amma kamar aka irin biyo ɗaukar fansan, tunda kawai sai dai gani aka yi sun harke da fada. To abin a iya cewa kamar wajejen bayan azahar ne, ƙofar kudu Gwarzon.
Tuni dai aka binne marigayin a yau kamar yadda addinin Musulunci ya yi tanadi. To sai a biyo mu nan gaba kaɗan domin jin ɓangaren hukumomin tsaro kan wannan al'amari. Shugabancin ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa ya umarci dukkanin ma'aikata da su yi tururuwa zuwa dukkanin ofisoshin babban bankin ƙasa da ke faɗin Najeriya, farawa daga mako mai zuwa, domin nuna rashin jin daɗin su akan matsalar ƙarancin takardun kuɗi da ake fama da shi har yanzu. Shugaban ƙungiyar Joe Ajaero shine ya bayar da wannan umarni ya wani taron manema labarai a cibiyar da ke can Abuja. Ya ce wannan umarni ya zama wajibi duba da karewar wa'adin mako ɗaya da ƙungiyar ta baiwa babban bankin ƙasa, amma har yanzu bata sauya zani ba. To shi kuwa ɗan takarar shugabancin ƙasa ƙarƙashin jam'iyyar PDP Atiku Abubakar ya buƙaci kotun sauran ƙorafe-ƙorafen zaɓen shugaban ƙasa da ke zamanta Abuja da ta ayyana shi a matsayin wanda ya lashe zaɓen shugaban ƙasa, ko kuma ta ba da umarnin sake shirya wani sabon zaɓe tsakaninsa da zaɓaɓɓen shugaban ƙasa Bola Tinubu. Atiku ya buƙaci a soke baki ɗayan zaɓen sannan a gwanar da sabo, kamar yadda yake ƙunshi cikin ƙarar da shi da jam'iyyarsa ta PDP suka shigar gaban wannan kotu. Suna ƙalubalantar sakamakon zaɓen ne bisa ikirarin hanyoyin da aka bi wajen sanar da Tinubu a matsayin shugaban ƙasa bai kasance a kan doron dokar zaɓe ta shekarar 2022 ba. Bugu da ƙari, sun bayyana cewar Tinubu bai cancanci ya tsaya takarar shugabancin Najeriya ba. Tana kuma ƙungiyar nan mai zaman kanta ta Yiaga Afirka ta ce tsarin da ta ɗauka na sanya ido kan zaɓukan gwamnati a jihohi uku ya tabbatar da cewa hukumar zaɓe ta ƙasa mai zaman kanta ta yi abin da ya kamata zaɓukan da aka gabatar. Bayanin hakan da yana ƙunshe ne cikin wata sanarwar bayan zaɓe da babban daraktan ƙungiyar Samson Itodo da kuma babban mamba ƙungiyar Ezan Wanwago suka sanya wa hannu yau a Abuja. Itodo ya ce sun jibge masu sanya ido kimanin 900 waɗanda suka wakilce su, inda kowace jiha aka aike da kimanin mutane 300 cikin dukkanin jihohin, waɗanda suka hada da ƙarin mutane 97 a jihohin da suka hada da Kano da Delta da kuma jihar Benue. Ya ƙara da cewar ƙungiyar ta jibge kimanin jami'ai 550 masu sanya ido a jihohi 25 domin ganin an tabbatar da ingantaccen zaɓe a Najeriya. Tana kuma rahotanni na bayyana cewar an fuskanci jerin hare-hare na yin kutse ga na'ura har guda 3,834,244 a lokacin zaɓen gwamnati da na 'yan majalisar dokokin jihohi da aka kammala. Waɗannan sabbin hare-hare yana zuwa ne kimanin makonni 3 bayan da aka fuskanci yunƙurin yin kutse ga rumbun tattara sakamakon zaɓen shugaban ƙasa har miliyan 12,900. Ministan sadarwa da ci gaba tattalin arziki na zamani Farfesa Isa Ali Pantami ne ya bayyana haka da cikin wata sanarwa da aka fitar. Ya ce kutsen sun ƙunshi na cikin gida da kuma na ƙasashen ƙetare. Shugaban jam'iyyar NNPP a nan Kano, Umar Doguwa, ya buƙaci 'yan jam'iyyar APC da su tafi kotu don har ba su yarda da yadda sakamakon zaɓen gwamna jihar Kano ya kasance ba. An bayyana Abba Kabir Yusuf na jam'iyyar ta NNPP a matsayin wanda ya lashe zaɓen ranar Asabar a nan Kano. Da yake bayani a wani gidan talabijin na ƙasa yau, Doguwa ya ce nasarar jam'iyyar NNPP tana kan doka, inda ya buƙaci jam'iyyar ta hamayya ta ɗauki ƙaddara kawai. Shugaban jam'iyyar ya ce kirarin da APC take yi na cewa an yi maguɗin zaɓe wata hanya ce na san hukumar zaɓe ta ƙasa ta bayyana zaɓen da cewa bai kammala ba, wato inconclusive. Kashi ko na jigo a jam'iyyar APC Femi Fani Kayode ya yi shagube ga masu rajin biyayya ga jam'iyyar nan ta Labour da ake kira da Obidient a Turanci, waɗanda magoya bayan Peter Obi ne kan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar tasu.
Jam'iyyar LP ya zuwa yanzu dai bata samu ko da jiha ɗaya ba sama da awanni 72 bayan zaɓen ranar 18 ga watan Maris. Da yawan magoya bayan da Obi ya samu a zaɓen ranar 25 ga watan Fabrairu, 'yan Najeriya da yawa sun yi zaton cewar jam'iyyar ta LP za ta samu goni duba da yadda suka samu 'yan majalisar ƙasa da jihohi 11 tare da birnin tarayya zaɓen shugaban ƙasa da aka yi makonni 3 da suka gabata. To sai dai kuma bayan wannan labari ne sai gashi hukumar zaɓe ta ƙasa mai zaman kanta INEC ta ayyana Alex Otti a matsayin wanda ya lashe zaɓen gwamnan jihar Abia ƙarƙashin jam'iyyar ta Labour. Otti na jam'iyyar ta Labour ya samu ƙuri'a 175,767, inda ya doke Okey Ahiwe na jam'iyyar PDP wanda ya samu ƙuri'a 88,529. Sannan kuma jam'iyyar APC reshen jihar Gombe ta ƙaddamar da kwamitin mutane biyar domin yin bincike akan zargin cin amanar jam'iyya da ake zargin Sanata Danjuma Goje a yi zaɓen gwamna da aka kammala. Shugaban jam'iyyar a mazaɓar Kashiyar Tanimu Abdullahi ne ya bayyana haka yau Laraba a can ƙaramar hukumar Akko yayin ƙaddamar da wannan kwamiti. Abdullahi ya ce samar da kwamitin ya zama wajibi kamar yadda yake a kundin tsarin mulkin jam'iyyar, wanda ya ce a tabbatar da adalci yayin gudanar da bincike. Ya ce ana zargin Danjuma Goje da magoya bayan sa taimakawa jam'iyyar hamayya a jihar a lokacin zaɓe da aka kammala ranar Asabar ɗin da ta gabata. To shi kuwa Sanata Barau Jibrin a yau ya bayyana cewar shi ne mafi cancanta ya zama shugaban majalisa ta 10, inda ya bayyana haka yayin da yake tattaunawa da manema labarai a Abuja. Barau, wanda yake wakiltar mazaɓar Kano ta Arewa, ya ce duk da cikin waɗanda suka nuna sha'awar son shugabancin majalisar, shi ne wanda ya fi cancanta ya jagoranci majalisar a yanzu. Barau, wanda kuma shine shugaban kwamitin majalisar akan kasafin kuɗi, ya ce majalisar wani ɓangaren gwamnati ne da ke aiki akan ka'ida. Idan za a tunawa, an sake zaɓar Barau a karo na uku a zaɓen ranar 25 ga watan Fabrairu, kuma ya zauna a matsayin ɗan majalisar wakilai kafin ya koma majalisar dattawa. To shi kuwa gwamnan jihar Rivers Nyesom Wike ya ce duk da cewa zababben gwamnan jihar Siminalayi Fubara shine wanda ya gaje shi, zai gudanar da aikin sani a matsayinsa na gwamna. Da yake bayyana Fubara a matsayin mai nasara, Wike ya ce kasancewarsa wani ɓangare na gwamnatinsa wanda kuma aka dakatar da shi domin tsayawa takarar, hakan wata babbar nasara ce da aka cimmawa. Gwamnan ya gwada jawabi kan zargin cewa Fubara da ya gaje shi zai nuna isa a gare shi a matsayinsa na sabon gwamna, inda ya ce ba shi da wani ra'ayi ko buƙata da zai aiwatar ko kuma nuna wata isa. Gwamna Wike ya ƙara da cewa duk da cewar ya kammala ayyuka da dama a jihar ta Rivers, akwai wasu da dama da magajin nasa zai aiwatar. Daga Rivers ɗin bara mu dawo nan jihar Kano, inda jama'ar ƙaramar hukumar Kunci, wanda ma'ana yake nufin kunci na rayuwa, suka yaba shugaban ƙasa Muhammadu Buhari game da amincewar da ya na sauya masa suna zuwa ƙaramar hukumar Gari. A zantawarsu da Arewa Rediyo, mutanen yankin sun bayyana cewar sauya masa sunan da aka yi zai taimaka wajen kawo masu gagarumin ci gaba da suka daɗe suna fatan samu a tsawon lokaci. Idan ba a manta ba, ranar 17 ga watan Maris ɗin baya ne shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya saka hannu kan wasu ƙudurorin doka 19 da ke cikin kundin tsarin mulkin ƙasa da aka yi wa gyaran fuska, wanda a cikin hadda wanda ke neman a sake canza ƙaramar hukumar suna zuwa ƙaramar hukumar Gari, wanda ya samo asali daga wata babbar madatsar ruwa da ke yankin da ake kira da Gari. Mutanen da suka zanta da Arewa Rediyo sun ce a lokuta da dama suna kunyar su bayyana sunan garin nasu saboda yadda wasu lokutan ake zolayar su da irin wannan suna, kamar yadda suka yi ƙarin haske.
Ina matuƙar farin ciki da canzawa ƙaramar hukuma ta Kunci suna zuwa Gari. Lallai kam gaskiya al'ummar wannan ƙaramar hukuma sun shiga cikin farin ciki da natsuwa.
Kunci an canza mata suna daga Kunci zuwa Gari. Alhamdulillah, muna godiya da gare su.
Suna na ƙaramar hukuma wanda suna ne mara daɗi kuma aka mai da shi suna mai daɗi mai ma'ana, babu abin da za mu ce sai dai mu gode wa Allah da mu da dukkan mutanen da suke a wannan ƙaramar hukuma.
Kuma wannan canji da aka yi, insha Allahu muna ganin cewa zai kawo canje-canje ta fannoni da dama. Ko wani gurin ka je ma baka so a ce kai dan ina ne ka kira wannan sunan, saboda suna na Kunci suna ne ba abu mai kyau ba.
To buƙatar shan ruwan sanyi ta zama ruwan dare da zarar an kai azumi tsakanin al'umma, wanda ko masana a fannin kiwon lafiya suka yi gargaɗi kan illa da ko barazanar da hakan ke da shi ga lafiyar jama'a.
Wani ƙwararre a fannin lafiya, Awal Musa Omar, kuma shugaban cibiyar bincike kan abinci mai gina jiki ta ƙasa reshen jihar Kano, shi ne bayyana haka yayin tattaunawarsa da wakilin Makani Adebayo. Ya buƙaci musulmi da sarga buɗe baki da 'ya'yan itatuwa da ganyayyaki da kuma ruwa mai ɗumi, wanda hakan zai taimaka masu wajen inganta lafiyarsu. Musa ya ƙara da cewa lokacin azumi jikin ɗan adam ka sauya, wanda kuma baya buƙatar samun ƙarin sinadaran sukari a wannan lokaci, kamar yadda ya yi ƙarin haske.
Abin da ya fi kamata al'umma a wannan lokaci na zafi ko na ibada ya kamata su karin kumallo da shi, ma'ana su sha ruwa da shi. Yana da kyau mutane su duba abinci mai inganci. So a irin wannan lokaci bai kamata mutum ya tashi buɗe baki ya buɗe baki da abu mai zafi sosai ba, ko ya buɗe baki da abu mai sanyi sosai ba. A'a, abin da ya fi kamata mutum ya samu ɗan itace ko wani ganye ko kuma ruwa madaidaici ya buɗe baki da shi.
Kazalika ya shawarci al'umma kenan akan su riƙa amfani da 'ya'yan itatuwa mabambanta domin rage tasiri da sinadarin sukari ke yi a jikinsu, wanda ka iya zama illa ga masu cutar ciwon sukari. Ana kuma ta babbar kotun tarayya da ke zamanta Abuja ta yi fatali da buƙatar da ba dakataccen mukaddashin kwamishinan 'yan sanda DCP Abba Kyari ya shigar gabanta, inda yake neman ta yi watsi da tome-tomen da ake masa. Mai shari'a Emeka Nwite ya bayyana cewar kotun tana da hurumin sauran wannan ƙara wadda ta shafi zargin ta'ammali da miyagun ƙwayoyi, kamar yadda yake bisa sashi na 251 na kundin tsarin mulkin ƙasa da kuma dokar ta kafa hukumar hana sha da fatocin miyagun ƙwayoyi ta ƙasa. An tsare Abba Kyari tare da wani ɗan sanda mai suna ACP Sunday Uba da ASP Bawa James, sai kuma Inspector Simon Abireba da John Nuhu da kuma ASP John Umaru. Hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyin ta ƙasa ce ta gurfata kuma gurfanar da wasu mutane masu suna Chibu na Patrick da Emeka Alphonsus da su ma ake zargi da aikata irin wannan laifi. Ɗan Najeriya na ci gaba da fama da matsalar ƙarancin takardun naira a hannu kwanaki 9 bayan da babban bankin ƙasa amince da ci gaba da amfani da tsohon kuɗi naira 500 da kuma 1000. Sai dai duk da ƙarancin takardun kuɗin da ake fuskanta, har yanzu 'yan Najeriya na ci gaba da yin layuka kan injinan cirar kuɗi na ATM bisa tunanin samun tsabar kuɗin a hannu domin yin buƙatunsu na yau da kullum. A sakamakon ƙarancin kuɗin, wasu daga cikin bankuna da ke kan titin Murtala Muhammad na bin abokan hulɗar su da tsohon kuɗi a kan kanta, in banda bankin GT wanda shine yake ba da kuɗi ta hanyar injinan su na cirar kuɗi na ATM. Yayin da abokan hulɗar bankunan ke kokawa saboda yadda suke iya cire naira 10,000 kaɗai, su kuwa waɗanda suke kan layi na fatan za su iya samun kuɗin a hannun injinan cirar kuɗi na ATM, kamar yadda suka bayyana.
Tun safe na zo wannan bankin, kuma abin da ake samu shine tsohon kuɗi ne na da wanda aka ce a ci gaba da karɓa. 10,000 ce in ka sa katinka, ni na samu 10,000, shi sa kaga ina ta dariya.
Saboda cikowar jama'a da layi sosai a wajen, sai yanzu na samu dama na cira. To yanzu nan dai 10,000 goma suke bayarwa a GT Bank kenan.
Gashi ATM ba kuɗi a ciki, banki kuma layi yayi yawa. Kaga ina ruwa, gashi ko karyawa ma ni ban yi ba.
Ni ne na 107. In Allah ya mun samu to sun yi ƙoƙari, ana ciran 10,000 goma.
Gashi dai muna gani mutane suna cira, sun ci akwai cash. Kaga amma ni ban cira ba yanzu. Ta iya kan da zai kare ko kuma in samu. Wala Allah an sa kuɗin da yawa ko ba a sa ba.
Tun za ka gona cewa ƙarfe 7 da kwata a garin Garo na karamar hukumar Kabo. Haka abun yake a ƙara dukkanin sanan jihar Kano, 6 kenan da kwata a agogon GMT da Ghana. Labaran nan ake sha kai tsaye daga nan Arewa Rediyo mita 93.1 a zango FM. Za ku iya bibiyar Bahaushe tashar Arewa Rediyo faɗi ra'ayinka shafukan sada zumunta da Facebook da kuma Instagram kan Arewa Rediyo 93.1. Ko ma ku aiko da sakonnin naku a dandalin mu na WhatsApp kan lambar waya 09087126715. To marabanku daga ƙetare, farawa daga nahiyar Afirka. Ma'aikatar lafiya can Tanzania ta tabbatar da mutuwar mutane biyar yayin da mutane uku suke asibiti sakamakon bullar wata bakuwar cuta kenan da ke da alaƙa da cutar Ebola. Ministar lafiya ta ƙasar Ummi Mwalimu ta ce an samu bullar cutar ne a yankin yammacin Kagera, yayin da gwamnati ta yi ƙoƙarin daƙile yaɗuwar cutar zuwa sauran yankuna.
Kuma cutar Ebola ana samun ta daga jemagu kuma tana yaɗuwa ne zuwa sauran mutane inda aka shafi inda suka fi yin kiwo kenan da kuma waɗansu al'amura. An samu ɓullar cutar ne a shekarun baya ƙasashen Angola da Congo da Kenya da Afirka ta Kudu, sai ƙasar Uganda da kuma Ghana, kamar da hukumar lafiya ta duniya ta bayyana. Shugaban ƙasar Ukraine Volodymyr Zelensky ya koma wani yanki da ake gwabza yaƙi wanda ke kusa da birnin Bakhmut da ya ɗaya kenan watanni da suka gabata. Garin wanda ya kasance fagen daga yayin da dakarun sojin ƙasar Rasha ke ci gaba da fafutukar farfaɗo da ƙarfinsu a gabashin ƙasar. Ziyarar da shugaban ƙasar ya kai na zuwa ne yayin da sojin ƙasar Rasha ke ci gaba da kai jerin hare-hare ta sama akan biranen ƙasar Ukraine, inda aka halaka mutane takwas a kusa da birnin Kiev da kuma Zaporizhzhia. Sojin ƙasar Ukraine sun bayyana cewar sun harba wasu jirage marasa matuƙa guda 16.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
To yayin da ake gab da fara azumin watan Ramadan, jama'ar birnin Kano sun koka kan ƙarancin hada-hada ta siyayya da ake samu sakamakon tsadar rayuwa da jama'ar Najeriya ke ciki. Wakiliyar mu Victoria Oko, wadda ta bibiye ne da ake ciki a fitacciyar kasuwar nan ta Abubakar Rimi, ta bayyana cewar farashin kayan abinci kamar wake da tumatir da kifi da sauransu sun tashi da kaso 20%. Kazalika su ma masu sayan kayayyaki sun bayyana cewar ƙarancin kuɗi a hannu da ake fama da shi na jefa su cikin wahala ta ɓangaren siyan abin da suke muradi domin kimtsawa shiga azumi na watan Ramadan, kamar yadda suka yi ƙarin haske.
Muna sai da wannan wake 1400, jiya kuma muna sai da shi 1300.
Ba mu shirya siya komai ba saboda babu kuɗi. Komai kuma ya yi tsada.
To a wani ɓangaren kuma, hukumar karɓar ƙorafe-ƙorafe da yaƙi da cin hanci ta jihar Kano ta ce ba za ta lamunci halayyar nan ta yin ƙarin farashin kayan abinci a lokacin watan azumin Ramadan ba. Kamar yadda muƙaddashin shugaban hukumar Barista Muhammad Balarabe ya bayyana haka yayin hirarsa da wakiliyarmu Jamila Sayoji Adam. Ya ƙara da cewa al'ada ce hukumar ta gayyaci masu sayar da kayan abinci kafin watan azumi domin tattaunawa da su akan farashin kayan abinci, musamman kan waɗanda aka fi amfani da su a lokacin azumi, kamar yadda ya mata ƙarin bayani.
Ƙara farashi babu gaira ba dalili wannan laifi ne ai. Shi ma wani nau'i ne na corruption ai, na cin hanci da rashawa. Shi yasa duk wannan hukumar duk shekara muke zama da su. Rashawa. Shi yasa duk wannan hukumar duk shekara muke zama da su muke tattaunawa don a ga yadda za a taimakawa al'umma a samu sauƙi, ba ko kuma ce za a gallaza jama'a ba.
Kasalika shi ma shugaban kasuwar Abubakar Rimi, Alhaji Bazubair ya kasai, ya ce shugabancin kasuwar ya saka wasu ka'idoji ga 'yan kasuwa ko ba za ta saurara wa duk wanda aka samu da laifin ƙara farashin kayan abinci ba a lokacin watan na Ramadan, kamar yadda ya yi ƙarin haske.
Kira za mu yi duk wanda yake da masu kamfani da masu sarowa da masu kuma fito da expiring kaya a wannan karnin da ake ciki, to su kiyaye Allah, za mu ɗauki mataki akan mutanen da suka fito da expiring kaya. Ana kira duk wanda ya samu.